A nan ne muka kawo ga ƙarshen wannan karatu wanda malam ya yi na yau. Sannan muna roƙon Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana. Sannan muna roƙon Allah da ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Sannan har ila kuma yau muna roƙon Allah da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abin da malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi na ilmantarwa da tunatarwa da faɗakarwa. To madalla, a huta lafiya, sai mun haɗu a cikin wani sabon wa'azi da za mu kawo muku a gaba. Bisalam.
Fi ri'ayatika, cikin wannan kiwo da kake, wa bil Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, ka kiyaye matsayin ane Muhammadu, tsira da amincin Allah, fi ummatihi, ga cikin al'ummansa, wa sanal kilafatu alayka, kyautata halibanci gare su. Wa alam, ka ana sani ya anna hadha al-amri, wannan lamari na halibanci da ka gani Haruna, law baqiya li gairika, da zai wanzu ga waninka, lam yasil ilayka, da wannan kalifancin kai baka samu ba. Wa huwa sa'irin ila gairika, kuma ya kasance ga waninka, da zai wanzu gare ka da wani, da kai baka samu ba, to yanzu ma ba zai dawama a gunka ba. Wa hadha duniya, wannan duniya da kake gani, tantaqalu bi aliha, za ta cire da mutanen cikinsa, wahidan ba da wahidan, ɗaya bayan ɗaya. Faminu, daga cikinsu, man tazawwadu zadan nafa'ahu, akwai wanda ya nemi guziri, guzirin da zai amfane shi. Wa minu, daga cikinsu, man kasira duniya wa ukuratu, akwai wanda ya asaran duniyansa da lahiransa. Wa inni ahabisuka ya Haruna, ya Haruna, ni na tsare ka min man kasira duniya, kai kana da ina lissafa ka a cikin wanda ka taɓe a nan duniya, wa ukuratu, wanda kuma ka taɓe a lahira. Fa iyaka, ka shaidinka, wa iyaka, ina maka tar an ta kutuba li kitaban, daga yau yau kar na ƙara gani ka rubuta mun wasiƙa ba da haza bayan wannan. In ko ka rubuta, fala ujibuka anu, ba zan baka amsa ba. Wasala. Bayan yayi wannan ya gama, qala Ubada, Ubada ya ce fa alqa ilayil kitab, sai ce ku jeba masa littafin manshurin, yadda aka yi rubutun haka, ko na ɗahi ba ka gayi gaira ta ɗawiyan, ba tare da nadewa ba, wala makatumun, ba tare da buga wasiƙan tambari ba. Fa katuhu, sai na riƙi wannan wasiƙar, wa akbar da ila su, na gabaci kasuwan Kufa. Wa qad waqa'at al-mau'izatu min qalbi, wannan wa'azin da aka yi wa wannan Haruna, in ji bafadan ya ce ni ya faɗa zuciya na. Fana dai to sai na je na yi hela, ya ahlal Kuba, ya ku mutanen birnin Kuba, ajabuni, ku amsa min mana. Fa qultu lahum, suka ce ya qaumi, ya kai mutanen mu, man yaysari rajulun harba min Allah ila Allah, wa zai sayi mutumin da haraba ya gudu min Allah, daga Allah ya nufi Allah. Da ya karɓi wasiƙan hiba ba faɗi ba ne kuɗin, sai je kasuwa ce jama'a, wa zai sayi mutumin da ya gudu daga Allah amma ya doyi Allah, wa zai saye shi? Fa aqbalu ilayya bi danariri wa darahim, sai mutane suka zo guna da dinari da dirhami. Fa qultu, nace la hajata li fil mali, ni ba ni da bukatan dukiya, wala jin jabbatu sufi, ga alkebba na sufi kashinatin wa aba wa iba'atan, da abaya na kudaniya na auduga. Yace wannan alkebban nawa nake so a canja man da sufi, alkebban mai tsada ne, kaman kai ne ka ce a karɓi wannan rigan nawa na boyil a ban toyebo. Eh, ni ma wannan rigan ba na so, aka nemi tsohon riga ka bayi. Alkebban nan nawa kuma a canja min hi da bargo mai kaushi. Duk kayan sarakunan ya ba da ya karɓi kayan masu tsoron Allah. Allah ya ce fa atatu bi zalika, shine abin da ni nema, wanda na za ta ma kana alayya, wannan tubabin da yake jikina ba daga yau ba na san su, allazi kunta albasahu, wanda nake sanya su ma amirul mu'minina. Wa qabala aqwadul barzuni, sai ya zo yana jan dokin, wa alaihi silawa, tare da higa makami, allazi kunta amalu, wanda yake ɗauke da shi, hatta ataitu babu amirul, har ya zo ƙofar gidan Haruna Rashid habiyan.
Yana tafiya kafa rajilan, kafansa ko takalmi babu. Fa hazza biya man kana ala babal khalifati, sai wanda suka fahimci wanda suke gadon halifa amirul mu'minina. Summa istawzana li, aka nemi izinin na shiga. Falamma da kaltu alai, yayin da na ga gun Haruna Rashid, wa basara biya, ya kalle ni ala tilka halati, ga wannan hali, qama, sai ya tayi, waƙa da ya zauna. Summa qama qa'iman, kai Haruna Rashid sai da ya miƙe tsaye. Waje alayya ladan mur'azu, ya dinga maran kansa kafin ma na bahi amsa. Wa wajahu, da fuskansa, waye da ubil wail, yana wayyo Allah, wal hadan, yana nayi ga taban zuciya. Wa yaqulu in taba'a rasul wa kabal mursal. Haruna Rashid ya ce yanzu ma sun ja ya wa'azantu, ni da na aikan ban wa'azantu ba. Mali wali duniya, ina ni ina duniya. Mali wal mulki yazulu anniya sariya, dama wannan mulkin ya gushe barin. Sun malƙaltul kitaba ilai manjuran, wannan wasiƙar yadda yake a buɗe haka na jefa masa, kama da ba ilayya, kamar yadda aka bani. Fa gabala Haruna, Haruna ya gabato, ya qara'uhu, yana karanta wasiƙan, wa dumuhu tan hadiru, hawayensa yana zuba min alayya, idanunsa. Waya qara, ya karanta wasiƙan, waya shaka haka, yayi shi kirkiri. Fa qala libali julasa, ya ga shayin, sai wani ya faɗa daga shayin wato fadawansa, ya ce ya amirul muminina, laqad ajra alayka Sufyan, wannan Sufyanin sauran yau ba ya kutsa ma mummuna abu, yau gayi ya sa ka kuka har kana suma. Falau wajatu ilai, mu ka ba mu izini mana migunsa. Fa qatalahu bil hadidi, mu je mu sare, mu je mu ba mu izini, mu je mu daure ma yi da bakin ƙarfe. Wari kar alai bi sijini, mu je mu danna maka iya kurkuku, me maganin sa? Kunta taj'aluhu ibratan li ghairi, idan muka masa haka ai wani malami ba zai kara maka haka ba. Fa qala la Haruna, sai Haruna ya ce itrakuna ya ubadu duniya, ya ce ku rabu da ni masu bautan duniya. Yace mugayen mutane, ba ku gosa ne wannan halin ba, masu bautan duniya ku ƙyale, ya ubadu duniya, masu bautan duniya, haka ya ga ya fadawan. Almagaruru rudaddu min garartumuni, ku kuka ruɗe ni na haƙon nan karaga. Wa shaqiyu man ahlakatumuni, shaqiye ku kuka halakar da ni. Wa inna sabyana sauran da kuke gani ummatun wahada, yi kadai al'umma ne abun koyi. Fatarku sabyana, ku bar sabyana da sha'aninsa. Summa lam yazal katabahu ala nasbi ila jambi, wannan wasiƙan na Sufyanin Sauri kullun yana nan a gefen Haruna Rashid, ya qara'u, yana karanta yi inda kullu salati, duk lokacin sallah sai ya karanta wasiƙan nan. Hatta tauba rahimahullah, har Haruna Rashid ya rasu. Farahimallahu abdan, to Allah ya ji kan bawa nazara li nafsi, wanda yawa kansa tsokaci, wata killa ya ji tsoron Allah bi ma yuqaddimu alaihi gadan, cikin abin da zai gabace ya gobe kiyama, min amalihi, daga aikinsa, fa innahu alaihi yuhasibu, dan duk abin da kai da yi za a ma hisabi. Wallahu wali tawfiqi, Allah shine mai ba da dace. To a cikin wasiyoyi na malamai masu gudun duniya kusan guda 50 yanzu ɗaya muka karanta mu. Daga nan kuma har duniya ya tayi bai ga Haruna Rashid ba, Haruna Rashid bai gan shi ba, kuma har duniya ya tayi kayan azzalimi bai shiga hannunsa ba. To saboda haka sai mu je wa kana wara'ahum malikun.
وكان وراءهم ملك يأكل كل سفينة غصبا.
Jama'a kun gani fa, ku kiyaye kanku kar malami ya zurfafa da basarake. Eh, kun ga wayannan bayan Allah, in kana karanta wasiƙan su wallahi daga yau ma sai ka ji kai bara'a da kai da sarakuna. Wa kana wara'ahum, ya ce a bayan su ga wani sarki yana riƙe kowane jirgin ruwa da zalunci. Mu je gaba kaɗan, ai can gaba ne.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
To sai kurur ya ba da amsa ya ce wa amal gulamu, amma kaga wannan yaron da na kai, fa kana abuwahu mu'minaini, mahaifansa guda biyu mu'minai ne. Fakashina, amma muna jiya tsoro an yurhika huma, idan ya kusanci balaga, ɗugu yanan yaron nan zai yi ɗagawa, wa kubran, kuma zai kafirce. Fa innahu kana bil hadisi, abin da ya zo a cikin hadisi Muslim, da ba kafiran, dama Allah ya halice ya kafiri ne. Walau Aish, da yaron ya rayu, laira haka huma, da ya kusanci balaga, la mahabbati lahu, saboda san da iyaye suke masa, Ya tabi anihi bi zalika, iyayen za su bi su ma su zama kafirai. Daga ya kusanci balaga to zai zama kafiri. In ya zama kafiri kuwa to iyayen ma gaba ɗaya za su zama kafiri a dalilinsa kenan. Sai Allah maɗaukakin sa yawwa ya kalewu ma daga ya kusanci balaga zai zama kafiri, saboda dama an haife yi ne kafiri.
وأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Fa'aradna shine muke nufi, abin da yake nufi fa'aradna ɗin a nan, to Allah ne mai nufin a haƙiƙa an yi badilahuma. Allah ya ce muke nufin za mu canja wa uwayen nan guda biyu bi ta shadidi wata kabibi rabbuhuma, ubangijinsu kairan minhu zakatan, wanda ya wannan mafi alkhairi wajen tsarkaka, silahan wata ƙayin da silahan gyara wata ƙiyin da tsoron Allah, wa ƙarama minhu ruba, kuma da wanda ya fi su kusanci wajen mahaifa, bi su kuna da haihuwar mu ai rahamata, wayya ita ce albarru nagarta bi walidai ga mahaifa guda biyu. Fa abdalahum Allah ta'ala jariyatu, sai Allah ya canza musu ya mace tazawwajan nabiyyan, wannan yarinya ta wani annabi, fa waladan nabiyan ta haifa annabi. Fa hadallahu ta'ala bihi ummatu, a dalilin ta Allah ya shiryar da al'umman ƙasan baki ɗaya. Abin da ya zo a ruwaya to ai ma da ta auri annabi, wakila isna ayar nabiyan, wani ƙaunin annabi 12 ta haifa, wakila waladat 70 nabiya, da ‘ya'yanta da zuri'arta an samu annabi 70. Wa ma fa'ala al-kururu min qatal al-gulam, lokacin da kururu ya kai yaron, ku duba shirin ku na sawi don ku samu ƙarin bayani. Inna ma huwa jarin ala a shari'arsa yana gudana la saman ƙari. Hadha ala ahadil aqwali fi tafsir al-kanz. Wakila wani ƙaunin kana ilman, ilimi ne bi suhufil madhunati, na takarda wanda aka banne. Wakila wani ƙaunin kana lawan allo ne min zahaban na zinare makatuban an rubuta bi ahadi janibihi, a ɗaya ɓangaren an rubuta bismillahir rahmanir rahim. Ajibtu, ya ce ina al'ajabi liman yuminu bil qadari, wanda ya imani da ƙaddara, kaifa ya hazani, yaya yake taɓan zuciya. Ajibtu kuma ana al'ajabi liman yuminu bir rizqi, wanda ya imani da arziki, kaifa ya ta'abu, yaya zai dinga wahala wajen neman arzikin. Ajibtu ina al'ajabi liman yuminu bil mauti, wanda ya imani da mutuwa, kaifa ya farahu, ya zai dinga farin ciki a duniya. Ajibtu ina ma al'ajabi liman yuminu bil hisabi, ga wanda ya imani za a yi masa hisabi, kaifa ya gabalu, ya zai dinga rafkana. Ajibtu ina al'ajabi liman ya'rifu dunya, wanda ya san duniya, wata kallabuwa za ta juya ta barhi, kaifa ya dama innu ila yaya zai samu nutsuwa da ita. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan ne a ɗaya ɓangaren Allah. Wa bil janibi, a ɗaya ɓangaren al'ukra makatubun an rubuta ana Allahu, shine sarki Allah, la ilaha illa ana wahadi, shine sarkin da bahi abun bautawa da gaskiya sai shi, wahadi ya ɗayan ta, la sharika lahu. Khalaqatul khaira wa shar, Allah ya ce ni na halicci alkhairi da sharri. Faɗu bi aljanna yana maraba liman khalaqatuhu lil khairi, ga wanda na halicce idan alkhairi, wa ajraitahu ala yadayhi, na gudanar da alkhairin a nan gaba gare shi. Wailan wutan jahannama yana maraba liman kalaktahu lil sharri, ga wanda na halice ga sharri, wa ajraitahu nake gudanar da sharrin a nan gaba gare shi. To wannan shine a ɓangaren ɗaya Allah da ɓangaren ɗaya Allah. To yine da aka ce wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne, hibzan kiyayewa ne bisa layi ga gyara fi an ma ga kawunansu wa malihima da dukiyansu. Ila wani kaulin innahu abuhuma mubasharatun, wani kaulin an ce babansu ne da ya haife su. Wakila amma maganan da yafi inganci huwa al-abu sabi, uba ne na bakwai, kakansu ne na bakwai. Wakila wani kaulin al-ahiru kaka ne na goma. Wa kana yusamma sunan kakan kashihan, wa yazu ummuhuma sunan mahaifiyarsu kuma duniya. To kaji dalili wa bi dalilin ala annahu taqwa usulu tanfawul faru.
Wannan ya nuna mana dalili anna taqwal usulu, kaga tsoron Allah asali tamfawal farko zai amfana da reshi. In dai uba ya zama mai tsoron Allah, uwa mai tsoron Allah, to insha Allah jikan jikan da za su haifa ma sai ya zama mai tsoron Allah. Annabi ya faɗa ya ce khairul ajdadi tamfawul auladi. Idan kaka na gari yayi aikin Allah to jikokai za su amfana. To saboda haka don yawa yawan mutane da kake gani a albarkan iyaye suke ci. In uba ya shuka alkhairi, idan bai kai zamanin da zai girba ba, to ɗa zai girba. In ɗa bai girba ba, jika zai girba. In jika bai girba ba, jikan jika har jikan jikanya sai ya girba. Idan uba ya shuka sharri, ɗa sai ya girba. In bai girba ba, jikan sai ya girba. Da haka dai sai sharrin nan an girbe shi. To saboda haka mutum ya dinga shuka alkhairi. Kaga wannan kaka ne na bakwai ko na goma yayi aikin Allah, yanzu ga jikansa na goma zai girba alkhairin da yayi. Aka ce ba dan komai ba, wa kana abuhuma saliha.
فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Fara da rabbuka, sai ubangijinka yake nufi an ya buluga ashaddahuma, yake so wannan yara su kai matuƙar ƙarfinsu, ai ina sannan ebe haso rushi da huma, yaran nan guda biyu sihiriya, wa yastakrija kanzahuma, a lokacin Allah zai bayyana da wannan taska tasu. Rahamatan min rabbika, wannan rahama ce daga ubangijinka. Mamulan lahu, wanda aka yi aiki ne dan shi, amiluhu ara daga aikin abin da ake nufi, wa ma fa'altu.
وما فعلته عن أمري.
Sai kurur ya ce to duk wannan abin da ka ga nayi, wa ma fa'altuhu ai ma zukira, ban aikata duk abin da aka ambata muku ban min karke safinati, na tsaga jirgin ruwa, wa qatalul gulam, da kai wannan yaro, wa iqamatul jidari, da tsaye da wannan katanga, an amri, ba daga umarni na bane, ai iktiyari, ba daga cikin zabi na bane, bal bi amri ilhama min Allah, wannan lamari ne wanda Allah ya kimsa mani, kimsawa ne daga Allah. Lam yaqul bi wahayin, bai ce wahayi ba, li adama jazami bi nubuwati, saboda rayin ba a tabbatar da annabcinsa ba, sai dai ilhama, dan ba a ce masa annabi. In ka ce annabi zama ba annabi ba, Allah zai kona ka. Idan kuma annabin ne ka ce ba annabi ba, ka kore annabci ga wanda ba annabi ba. Wa fa'altahu an amri, wannan abun ba daga umarni na nayi ba. Malamai suka ce da annabi ne cewa zai yi wahayi aka yi mun, to tunda bai ce wahayi ba, aka ce kimsawa ne daga ubangiji. Zalika.
ذلك تاويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Zalika, wancanan wannan bayani, tawilihi ne fassarar malam tasadi alaihi sabra, abinda baka samu ikon haƙuri da shi ba, ayyu qalu istida'a, baka samu iko ba, wasa da'a bi ma'ana a da'a. Fa bi haza, cikin wannan ma qabla huda, abin da ke gabaninsa, jam'i ne baina lugataini, an tara tsakanin lugogi guda biyu. Wa na'uwat ibaratu, sai aka kamanta wannan fassara fi fa'aratu da fa'aradna da fa'arada rabbuka. Yawwa, duk aka kamanta su. Akwai bayani, wannan tafsirin bai ka ba, amma nan ma za mu ji ko ya suka rabu da kurun da annabi Musa. Wa salisu na uku, lamma kana islam maharan araba fa arada rabbuka da ya faɗa, to ai kila wani kaulin inar kururu, shi kururu lama arada an yi farika Musa, yayin da kururu yake nufi zai rabu da annabi Musa, qala lahu Musa, sai annabi Musa ya ce ausini, kamun kururu, kamun wasiya. Qala, ya ce kun busaman wala takun ra rihakan. Kururu, tunda ka ce na maka Musa, ka ce na ma wasiya, to ka zama mai murmushi, kada ka zama mai dariya, ka zama mai murmushi. To saboda al'adan annabawa dama duk murmushin suke yi. Wada allujajata, ka bar zurfafa, wala tamshi fi gairi hajatin, ka daina tafiye-tafiye in dai ba tare da bukata ne ya taso maka ba. Wala ta'aba ala kaɗa'i ne, ka daina aibata masu kuskure, kaɗa yawon akan kurakuransu da suka aikata. Wa baki, kai kuka Musa, ala kaɗiya cika akan naka kuskuren, ya ibn Imrana, ya kai ɗan Imrana. Sannan suka.